سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
A samu wanda zai tashi mun bayanin su daga inda suke kuma me suke yi.
Shehu Mali. Ga nan daga cikin su.
Kai mun bayani.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna mashe ahlan wa sahlan wa marhaban da zuwa garin Maradi. Mu dai ɗaliban jami'an Maradi ne waɗanda suke masoya sufaye da kuma 'yan ɗariƙar Tijjaniya daga cikin sufayen a keɓe kenan, kuma 'yan fayar Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Ana mana wani suna wanda aka saba faɗi cikin jami'an Maradi da ma sauran jami'o'i, ana ce mu zawiya, haka ake ambaton mu. To abin da ya dace a ce mu mun shirya, yana daga cikin gurace-guracen mu dama mu shirya mu je mu kai mu shehi ziyara. To muka ga Allah ya kawo mu sauƙi, shehi sun zo Maraɗi, muka ce ya zama mu wajibi mu zo mu kawo mu shehi ziyara. Duk da wasu daga cikin uwa suna wurin karatu yanzu haka, wasu ma dai sun datse ne sun taho, shine muka ce mu zo mu albarkatu da zuwan shehi a garin Maraɗi. Abin da ya taho da mu kenan.
Masha Allah. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ku gode wa iyayenku. Kowannen ku a nan ya gode wa iyayensu. Domin iyayenku sun muku gata. Suna so ku yi rayuwa irin ta 'yan adam. Ɗan adam bai zama ɗan adam don ya zama mutum. Ɗan adam bai zama ɗan adam don ya zama mutum. Kamar yadda ilimi bai zama ilimi don yana ilimi, sai an busa mar ruhi. Akwai rayuka guda uku. Akwai ruhi na jiki, wannan ana kiran shi annafs. Akwai ruhi na hankali. Duk shekarun mutum in ba a busa ma hankalinsa ruhi ba, shirme zai yi. Sunan ruhin al'adab, ruhul adab. Sannan zuciya ana busa mata ruhi, sunansa ruhul hubbi. In ba ka ba sai dai ga mutum yana son kuɗi, mata da wasu abubuwa, amma aka busa ma zuciyarka ruhi sai ka ga annabi kake so. Amma wanda ba busa mai wannan ba, mace zai sa a gaba ya ta santa. Saboda ka'idar ɗan adam sai ya yi soyayya dole. Bayan da za mutum ya zauna baya soyayya, bai yiwuwa. Ko ka so mulki, ko ka so kuɗi, ko ka so mata, ko ka so annabi. Ƙa'ida sai an yi dole. Sannan akwai wani ruhi shi kuma, shi ne wanda ake busawa ruhi. Shi ne ruhul khuluq. In ka ga mutum yana da amana, yana da gaskiya, yana da haƙuri, yana da kyauta, yana da kunya, yana to ransa aka busa mai wani rai kuma. Bayan wannan akwai sirri a gaban ruhi, shi kuma ana busa masa wani rai, ana kiran shi ruhul ma'rifa. Shine da shi ake sanin Allah. Ko kuma ka dawo ka takaita ka ce ruhin guda uku ne: ruhul haiwani, ruhul rabbani, ruhul qudsi. So idan ana so mutum ya zama mutum sosai, sai a kai shi makaranta. In ba kai mutum makaranta ba, za ka gan shi mutum ne amma dabba. Dabba. Ilimi shi ke raba ka da halin dabbobi, ya saka ka cikin halin mutane. Ilimi zai raba ka da halin dabba, ya kawo ka cikin mutane. Zikiri zai raba ka da halin mutane, ya kawo ka sahun mala'iku. Ma'arifa, sanin Allah, zai ɗauke ka daga sahun mala'iku ya mai da kai rabbani. Rabbaniyun al'arifuna billah. So matakin farko iyayenku sun gama da ku. Dama iyaye uku ne a addini. Kun gane ko?
Iyaye wanda suka haife ka, sai malamai wanda suka karantar da kai, sai shehunnai wanda suka baka zikiri. Su ne iyaye guda uku. Su iyayenka na jiki, iyayenka na gida, su za su raba ka da halin dabbobi. Iyayenka na gida. Malamai su za su koya maka halayen mala'iku, zikiri, salati, karatun ƙur'ani, ilimi da sauransu. Su kuma shehannai su za su koya maka ɗabi'un Ubangiji, ɗabi'un shi kuma guda 300 ne. Amma duk wanda ya samu guda ɗaya ɗan aljanna. Inna lillahi tabaraka wa ta'ala salasu mi'ati khulqin man takhallaqa bi wahidin minha adkhalahu aljanna. Abinda zai baka mamaki ya burge ka, kayi alfahari, ko annabawa zahirin ɗabi'un suke da shi 300, ba su cika baɗinin ba. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shi kadai ya cika ɗabi'un Allah zahiri da baɗini. Yasa ya ce da mu laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Waye ar-ra'ufu?
Allah.
Waye ar-rahim?
Allah.
Ya ka annabi ya zama ra'ufur rahim.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka ku gode wa iyayenku, kuma kar ku ce za ku dinga yin abin da kuka ga dama a makaranta. Idan 'ya'yan marasa mutunci sun koyo rashin mutunci a gidajensu sun zo makaranta suna yi, ku ku gwada daga inda kuka fito. Kar ku ce abin da suke yi shi za ku yi, kar ku yi haka. Kowa yana rawa da bazar gidansu. Shi yasa ma'abuta hankali ba za ka zo ka gaya musu ka ce ni ɗan gidan wane ba, ko ni almajirin wane ne. Ma'abuta hankali ido za su sa ma kawai da kan za su ce wannan da ganin shi ɗan gidan wane, ko kuma wannan da ganinsa almajirin wane ne, saboda ka ɗabi'antu da ɗabi'an wane. Amma ka zo kai ta surutu kai almajirin wane ne, amma kuma ɗabi'anka da nashi ya sha bamban. Kar mu yi haka. In kuna makaranta ku gada wa 'yan makarantar ku cewa ku tijjanawa ne, saboda abin da shugabanku ya faɗa yanzu cewa ku masoya sufaye ne. Kun san ma'anan sufanci? Kun san ma'anan sufi? In an ce sufi kun san ma'anan shi? Ba mutane ba ne za su ce kai sufi ne, haruffan sufancin ne zai naɗa ka. Sufi yana da haruffa guda 5 ko guda 4. Sufi, sadun, wawun, fa'un, ya'un. Sufi. So ba wani ba ne zai ce ai kai sufi ne, ko kuma ku zo ku ƙungiya a makaranta ku ce kungiyan sufaye. A idan haruffan bai yadda ba to ba ku zama ƙungiyar sufaye, sai dai ƙungiyar wawaye. Sai haruffan ya yadda. Sai haruffan ya yadda. Haruffan guda 4 ne. Sadun ma'anan shi safa'un, tsarki. Wawun ma'anan shi wafa'un, cika alkawari. Fa'un ma'anan shi fana'un, karewa cikin zatin Allah. Ya'un ma'anan shi yaqinun, sakankancewa da duk abin da annabi ya zo da shi. To shine sufi. Safa'i, wafa'i, fana'i, yaqini. Idan ka samu wannan ba ruwanka da shaidan wani. Yasa sufaye suke mutane kabbara 4. Ko ka yabe su, ko ka zage su, ko ka zo, ko ka tafi, ba ruwansu. Ba ruwansu. So da ka tsarki, tsarkin zuciya. Tunda dai ku mabiya sufaye ne, yana da kyau a makaranta ku zama masu tsarkin zuciya. Kar ku yadda a yi faɗa da ku, kar ku yadda a yi rikici da ku, kar ku yadda ku dinga yin ayyukan da musulunci bai yadda da shi ba a school, a makaranta. Kar ku yadda. Ku yi himma sosai, ku samu haske a cikin zuciya wanda zai ba ku fahimtar ilimi. Wa alaikum salam. Marhaba. Saboda haka ku Ku dage domin ku gwada wa sauran ɗaliban makaranta cewa sufanci shine ainihin sunnan manzan Allah. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa sahabinsa, ya ce masa idan za ka iya ka kwanta ba kowa a ranka, ka tashi babu kowa a ranka, ka aikata haka. Har ya tafi sai ce dawo, fa inna zalika min sunnati. Yin haka yana daga cikin sunnata. So sunnonin annabi da yawa ko waɗansu sun ɗauki gemu sun yi, wani ya ɗauki asuwaki ko wani ya ɗauki rawani, ko kuma ku ɗauki ɗabi'a sufaye, wani ya ɗauki abubuwa ga su nan, wani sallama, wani kira'a, wani. Amma ina zaton kamar wanda suka ɗauki ɗabi'an nan sun fi. Kana ta asuwaki amma baka da amana. Kana da gemu, ka tara gemu amma baka da gaskiya. Wannan kuma ba gemun, ba asuwakin, ba ma rawanin, amma yana da kunya, yana da alƙawari, yana da amana, yana da cika alƙawari. To sufanci kenan. Sufanci ba karatu bane, ba rubutu bane. Sufanci ba iya karatu bane, ba larabci bane sufanci. Ba iya rubutu mai kyau bane. A'a. Sufanci ka san yadda zaka idan an cuce ka ka yafi. In an hana ka ka bayar. In an yanke alaka da kai ka je. Dama mai Allah ya gaya ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bu'istu li utammima makarimal akhlaq. Allah ya aiko ne domin in cika kyawawan ɗabi'u. Akwai wata aya ban sani ba kowa zai iya gaya mun farkonta, amma ƙarshenta sai Allah ya ce wa arid anil jahilin. Ina yake wanda ya gaya min ya tashi? Oh, ba mamaki, zauna a ran ma ne baka burge ni ba. Ɗauka dan jami'a ne ya faɗa.
Ya Shehu.
Da dan jami'a ne da zan tashi sai na rungume shi.
Shehu. Yes.
Saboda daɗi.
Alhamdulillah.
Allah ya gaya wa ma'aikin sallallahu alaihi wasallam, ya ce masa khuzil afwa wa amr bil urfi wa arid anil jahilin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da Jibril ya kawo sai ya ce ma Jibrilu me Allah yake nufi anan? Ka san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi imtihani, yakan yi jarabawa, har mala'iku ma yana musu jarabawa, kamar yadda manyan mu suke. Idan kaga shehin ku a zawiya ya tambaye ka wani abu, kar ka ɗauka bai sani ba, yana gwada ka ne, saboda annabi yana yin haka. Sai ya ce wai Jibrilu me Allah yake nufi ne anan? Sai ya ce bari in je in tambaya in dawo. Tun anan zaka gane cewa annabi ya fi shi sani, domin annabi sallallahu alaihi wasallam yana ga mana li waqtun ma Allah la yasawni fihi malakun muqarrabun wala nabiyyun mursal. Shi ko kaje ce bari ya je ya dawo, shi ko annabi ana tare, ana tare. Ko kana zaton sun da ya samu summa da na fata dalla an rabu? Shi Tijjani ya ce kun san ma'anan summa da na fata dalla? Muka ce a'a. Ya ce kamar kai ne za ka yi shayi, sai ka samu ruwa, da ka samu ruwa sai ka zuba shuga, da ka zuba shuga sai ka dafa shi, sai da ya tafasa so uku, da ya tafasa so uku, tafasa farko Islam, tafasa farko iman, tafasa ta uku ihsan. Ya tafasa a shari'a, ya tafasa a ɗariƙa, ya tafasa a haƙiƙa. To bayan ka gama tafasa shi so uku, sai aka ce ka cire sigan, ka ce ka ware ruwan.
Shehu.
Zai waru?
Na.
To kusancin Allah da annabi ya fi haka.
Subhanallah.
Duk wanda ya nemi ya raba Allah da annabi, kamar yana so ya cire sigan ne a cikin shayin da aka dafa ya tafasa so uku.
Subhanallah.
To wai sai Jibril ya ce wai zai je ya tambaya ya dawo. Annabi ya ce sai ka dawo. Da ya dawo sai ya ce Ubangiji ya ce in gaya maka, kuzil afwa wa amur bil urfi Warid anil jahilina ma'anan shi tu'udi man haramaka wa tasilu man qada'aka wa ta'fu amman zalamaka. Shine ma'anan kuzul afwa wa amru bil urfi wa anil jahili. Ka ba wanda ya hana ka, ka ziyarci wanda ya yanke alaka da kai, ka yafe ma wanda ya zalunce ka. Karatu ba wuya, amma wannan ukun wallahi za ka iya shekara 40 kana training baka gama kaiwa. Shi yasa sufanci training ne. Training yadda ka san zaka fita fili kana gudu kana training domin za ku yi wani ball ko za ku yi kokowa, to haka sufaye suke training domin za su bi annabi. Shi yasa sufaye ba su da yawa. Za a ga mutane da yawa sufaye ba sufaye ba, wawaye ne.
Subhanallah.
Ko sokaye. Ka sa akwai sufi akwai soko, akwai sufaye akwai sokaye. Saboda haka sufanci ba kiɗa ba ne, sufanci ba rawa ba ne, sufanci ba ihu ba ne, sufanci ba ƙara ba ne, sufanci ba birgima ba ne. Duka waɗannan wasu abubuwa ne da ake kiransu shauƙi. Da yawa mutum shauƙi zai kama sai a ce sufi, wani jazaba zai kama sai a ce sufi. Wannan waɗansu sufofi ne na masoya daban, amma sufi laysa tasawufu lubsu saubi tarqa'uhu wala buka'uka in gannal mugannuna wala siyahun wala raqasun wala tarabun wala tagashun ka an kasirta majnuna bal tasawufu an tasfu bila kadarin wa tatba'ul haqqa wal qur'ana wad dina. Sufanci ba sa ya gaggiyar riga ba ne. Kun gane ko? Mutum ya sa riga ta yage, farar riga ce amma da ta yage da ya je a mai faci sai ce a sa mai bulin kyalle ko ja domin ya nuna shi fa baya tare da mutane, shi mai zuhudu ne. Wuyan rigan di ya mutu yana tsami, kai di ya yi datti, gashi ya taru ya ƙi yin aski saboda shi ba ruwan shi da duniya. Kumba cako-cako, baya cin abinci sai dai ganyen bishiya da bawon kabewa. In zai sha ruwa sai an matsa tabo ruwan zai sha. Yana magana da ƙyar da ƙyar, baya hawa wani abu sai keke, takalmi slippers ɗaya yellow ɗaya blue. Sai a ce kaga sufi, a kaga suku, ba sufi.
Yes.
Qul man harrama zinata Allahi allati akhraja li ibadi wat tayyibati min ar-rizq qul hiya lil ladzina amanu fil hayati. Saboda haka ba zan tsayawaita magana ba. Ku je ku yi sufanci mai kyau, kar ku dinga yin saban Allah da sunan wayewa. Kun san dan boko shi saban Allah wayewa ne a wuri. Ƙwarai kuwa, kar ku kalli waɗansu sun yi wani abu. Wai ba fulatani ne ya je Maka ya dawo ya fara shan sigari. Aka ce haba harɗo ya aka ya ce a gaban ɗakin Allah ma ana yi. Ka san Laraba ba ruwansu. Sai ga Balarabe yana kula da Ka'aba ne fa, amma in ya bushi iska sai kunna taba. Ba ruwansu. Shi yasa abin mamaki ne wai mutum yana nan ya ce wai zai koyi da waɗancan wanda bai jin kunyar ɗakin Allah, zai iya kunna taba abin shi. Haka malamai za ka ji ƙasashen Laraba, malamin da zai fito ya muku bayani na ilimi in ya gaji ya sai ce a sa mai kujera a waje sai kunna taba. Ka je Misra ka gani, Misrawa ba ruwansu. Malami babba fa, kai Shekul Azhar ma sai ya zauna ya kunna sigari a waje, ba ruwansu. Kai kuma kana da shehunai masu koyar da ilimi da ɗabi'a. Sufanci ke akwai ma ilimi, akwai ma ɗabi'a. Bayan ka gama ilimin ka zama professor, kuma sai aga kana durƙusa waɗanda ko huruful hijjaiya ba su iya ba. Ba yadda za a yi wanda ba sufi bai wannan. Shi yasa wanda ba su ba suke mamakin mu. Sai kaga sarki ya ga bawa ya miƙe, mai kuɗi ya ga talaka ya miƙe, malami mutafannini ya ga jahili murakkabi ya miƙe. Saboda mu ba ilimi ba ne ya haɗa mu, ba kuɗi ba ne ya haɗa mu, ba mulki ba ne ya haɗa mu, manzon Allah ne ya haɗa mu. So da haka mai kuɗi a cikin mu in ya ga talaka mai ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam sai kaga ya miƙe. Sai masu kuɗi su dinga mamaki, mai me kake tashi wannan waye shi? Riga duk a yage kawai ya zo, sai ya dariya kawai. Su ba su san shi ba amma shi ya san shi.
Sai ya ce a ku bari, ba inda muke haɗuwa da ku, shi a wannan a wani wuri muke haɗuwa. Yadda kuka ga ina da daraja a nan, a wurin shi kuma ya fi ni daraja. Wani wuri ne daban a gaban manzo Allah. To shi yasa mu a irin tsarin tafiyan mu ba maganan shekaru, ba maganan kuɗi, ba maganan mulki, ba maganan ilimi. In ka ga mutum a cikin mu yana tinkawo da karatu, yana feleke, yana zagin wasu jahilan banza ka, ba cikin mu yake ba, shigowa yi. Wallahi shigowa yi. In ka ga mutum a cikin mu yana alfahari da mulki, yana takama, yana daga kafada, shi ma shigowa ko wasu ne suka janyo shi suka shigo da shi cikin mu. Amma ƴan cikin mu suna ganewa, sai dai su kalle shi kawai. Sun san wannan shigowa ya, amma bai san harkar mu ba. To haka nan kuɗi, in ka ga mutum ya zo da kuɗi yana fankama, yana takama, yana holoko, yana homa, wallahi shigowa ya, ba dan cikin mu. Mu idan an shigo cikin mu, malami bai tuna ilimin shi, sarki bai gane mulkin shi, mai shekaru bai tuna shekarun shi. Da ga dattijo da yaro ƙarami sun zama abokai, saboda ba a maganan shekaru. Wanda ake gabansa ya girmi kowa, wanda ake gabansa ya fi kowa mulki, wanda ake gabansa ya fi kowa arziki, wanda ake gabansa ya fi kowa ilimi. In ko ma'arifa ce, shi ya ga zatin Allah ƙuruƙu. Kai ko sai ka ta zikiri, kana ta zikiri, kana ta wani rufe ido, kana ta huduri. Shi ko ba zikiri, yana ma bacci aka ce zo ku gana.
Na gode.
Annabi Musa sai da ya azumi kwana 30. Magana kawai zai da Allah, sai da ya azumi kwana 30. Ran da ya fito zai je munajati, yi brush. Allah ce, a Musa me yasa kai brush? Ya ce saboda azumi bakina yana wari. Ya ce ai warin nake so, ƙara 10. Wa adna Musa 30 lailatin wa atmamna bi 20 tamma miqatu rabbi 40 laila. Sai da ya kwana 40. Amma manzo Allah sallallahu kuma da aka zo aka yi magana da shi, ya ji maganan Allah sai ya ji daɗi. Ka san maganan Allah ya fi komai daɗi. Maganan Allah ba ya fi komai daɗi. Shi in Allah yana magana da kai ba da kunna za ka ji.
La hawla wala quwwata.
Yanzu kaga malaman zahiri in suna magana da kunne ake ji, sufaye malaman baɗini in suna magana da zuciya ake ji. Shi kuma Allah in yana magana ana ji da komai na jikinka. Duk wani kafan gashinka, gasun jikinka ƙwaya-ƙwaya sai sun ji. Kunnenka zai ji, ido zai ji, hanci zai ji, baki zai ji, haƙora za su ji, harshe zai ji, maƙogoro ma zai ji, fata za ta ji, nama zai ji, jijiya za ta ji, ƙashi zai ji, ɓargo zai ji, farji zai ji, ƙafa zai ji, komai sai ya ji, har ƙumba sai ta ji magana. Shi Allah in yana magana ba za ka ce wai kunnenka ne ji ba, kuma ba za ka ce wai daga gaba kake ji, daga baya za ka riƙa jiyo maganan daga gaba ma kana ji, saboda laisa ka mislihi shay. To da ka magana, to da ya ji daɗin maganan sai ce rabbi arini anzur ilaik. Kai maganan nan ta yi daɗi, Allah ka bari in ganka ma. Allah ce Musa lan tarani, ba ka iya ba, ba ni zan hana ka ba, amma kai ne da kanka za ka haƙura ka bani. Ni ba a neman abu a wuri na in hana, saboda ni alganiyu ne, amma Musa ba za ka iya.
Subhanallah.
Amma kar ka ce na hana ka. Sai ce masa unzur ilal jabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Falamma tajalla rabbuhu lil jabali jalahu dakkan wa kharra Musa saiqa. Daga nan ya sallama.
Na'am.
Saboda matsayin na annabi ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba ganin Allah ba ne ba a yi. In an gan shi gane shi ne ba a yi. Amma ba ganin sa ba ne ba a yi. An gane ko? A ba wai ganin sa ba ne ba a yi.
La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah.
Saboda haka a lura, ku zama daban a makaranta. Abinda muke so shine ku fi kowa hazaƙa, ku fi kowa natsuwa, ku fi kowa ibada. Kar ku ce ai boko ne. Amma kar ku zama masu tsatsauran ra'ayi, ku dinga zagin kiristoci, ko ku dinga zagin arna, ko ku dinga faɗa da su. A idan ba su da abu ku ba su, Za su ji daɗi, za su ga ba ƙasarsu ba ne, ba garinsu ba ne, kuma ba addinin ku ne ba, amma to za su riƙa so su ringa raɓar ku. In suna raɓar ku sai su ringa jin labarin addini a bakin ku. Amma idan kuka bari masu tsangwaman mutane suna mu'amala da su, za su kyamaci addinin. Ai ba su san addinin ba ne, shi yasa suke yau. To idan kuna raɓar su, kuna mu'amala da su, kuna musu alheri, in ba su da abu ku ba su, in ba su gane wani abu ku fahimtar da su, ku dinga gaya musu magana mai kyau, ku dinga nuna musu ana tare, za su dinga yi muku tambayoyi. To a cikin tambayoyin za su dinga samun amsar abin da ke damun su a zuciya. To ka'ida shi kuma addinin mu, in dai mutum zai tambaya a gaya mai sai ya shiga, saboda zai gane ya fi addinin shi. Annabinmu in za ka nemi labarinsa a gaya ma sai ka bi shi, don za ka ga ya fi annabinka.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaske. Sallallahu alaihi wasallam.
Rashin bayanin ne da kuma wasu ɗabi'u da waɗansu mu suke yi sai ake nesa da addininmu. Amma addininmu abin nema ne, domin shi ne addinin zaman lafiya. Saboda haka ina ba ku shawara, ku je ku zama masu halaye masu kyau, masu ɗabi'a mai kyau. Kuma muna roƙo Allah ya ba ku ilimi mai yawa, mai amfani.
Amin.
Duk sanda jarabawa ta zo, Allah ya sa ku ci jarabawa. In kun gama, Allah ya ba ku aikin yi. Wanda ya tsaya wa Allah, Allah zai tsaya masa. Man kana lillahi kana Allahu lahu. Wanda ya zama na Allah, Allah zai zama nashi. Man ahabba liqa Allah ahabba Allahu liqa'ahu, wa man kariha liqa Allah kariha Allahu liqa'ahu. Ku zama arifai sosai. Wanda bai zama arifi bai daina tsoma baki a cikin maganganun arifai masana. Ku dinga kula da sallah, ku dinga nafilfili, ku yawaita zikiri, ku yawaita salati ga Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kun gane ko? Ko jarabawa ce ta zo, ka yawaita salati zaka ci jarabawa. Ba yadda za ya bawa ya kula annabi Allah ya kunyata shi. Ƙarai kuwa, ba yadda za ya bawa ya damu da manzo Allah sannan Allah ya kunyata shi. Allah bai yin haka. Allah bai yin haka. Saboda haka ku dage sosai, kuma kar ku cuci kowa, musamman 'yan mata. Su samari, musamman 'yan boko irin ku wayayyu, suna amfani da ilimin zamani da wayewa su riƙa cutar 'yan mata, saboda kwakwalwarsu rabi ne, ba dunkule ba ne. Mace ko mamanka ne, to ka fi ta hankali, balle yakka, balle kanwarka, balle wata budurwa, tuni za ka kwashe mata kafafuwa ka wuce. Ba su gane komai. Su dai kawai in suka ɗan yi wanka ɗin nan, suka shafa hoda, suka sa jan baki, suka sa kwalli, suka kalli madubi, suka ɗan juya baki, suka yi haka, suka fito, shi kenan sai gyaran Allah. Ba su gane komai. So kar ku yi amfani da wannan daman ku cuce su, kar ku cuce su. Har ma ina faɗa, in ka zama almajirin Shehu Ibrahim, kar ka ce kana son mace sai in za ka aure ta. Alaman wargi ne ka ce kana son mace ba auren ta ba. Wargi ne, wargi kuma bai cikin faila. Kar ka ce wa mace kana son ta. In ka ganta ta burge ka, kai ka ce fa tabarakallahu ahsanul khaliq.
Yes.
Amma kar ka gaya mata kana, dan in ka ce kana son ta, wataƙila ta riga ka son ka kamun kai ka faɗa, sai ta ji ta natsu, sai ta je ta gaya iyayenta, ta ce ta samu saurayi. Sai an ce ka zo kuma ka ce kai ba aure ba. So kuma wasa da zuciya bala'i ne, dan auren Allah yake. In kai wasa da zuciyar mutum, kamar kai wasa da ubangijin shi. Ka danne ka haƙura, kana santa amma kai ka san ba ko kana da wadda zaka aura, ko kuma ba lokacin aure ba ne yanzu, amma kuma wannan yarinyar ina santa. Ka Allah ka ƙara kiyayewa. Amma kar ka je ka gaya mata kana santa har a zo a fara soyayya, har abin yi nisa, sai kuma lokaci ya yi ka zo ka sa mata ciwo. Kar ku yadda da wannan. Wani kuma hawa alfahari, ai ‘yan mata na bakwai, wani ma ce ‘yan mata na ai sun kai 10. Wai abin alfahari ba abin alfahari ba ne a da'iran mu. Mace ɗaya kawai wadda za ka aura ka je wurin. Kar ka yadda kowane irin soyayya za a yi, duk wadda za ta so ka, ka gaya mata, ka ce ki yi haƙuri, wallahi yadda kike so na nima ina son ki, kuma na nutsu da ki, amma ina da alƙawari da wata. Inda ba dan alƙawari ba ma, da ba mamaki ma zan fi son ki fiye da ita. Amma ni ba zan yi yaudara ba, na riga na gaya mata ina son ki, kuma ni ba zan juya ba sai in ita ce ta juya. Amma ki haƙuri, in Allah ya yi za mu yi aure wata rana ma yi, amma to kai ka san mata wawa, to ko soyayya mu yi mana.
Ka ce ki yi haƙuri kawai. Dan za ku iya kuna soyayyin ta je ta ce ai ka ce za ka aure, kuma baka ce ba. Allah ya kiyaye. Fatiha da salatul fatiha. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratal mustaqim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun
La ilaha illallah Muhammad Rasulullah.
alal
La